يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ينقوى ما سصررمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 29 a cikin littafin babban malami Sheikh Usman al-Khamis mai suna wato Hukubatun min Tarikh. Har yanzu muna bayani akan khususiyya, keɓaɓɓun abubuwa na daraja da matsayi da falala da Sayyidina Abubakar ya samu. Abu na farko shine kasancewarsa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Alƙur'ani ya nassaba wannan sahabbantakar, ya ce masa abokin annabi. Abu na biyu, musulunta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu arda. Abu na uku, kiran mutane zuwa ga addinin musulunci da Sayyidina Abubakar ya tashi yana yi ka'in da na'in bayan ya musulunta. Abu na huɗu, kasancewarsa abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu na biyar, radda ala Umara fil Hudaybiyya, mai da martani da ya akan Sayyidina Umar a Hudaybiya. Mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita yana so zai shiga garin Makka. Qurayshawa suka ji labari, suka ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai shiga garin Makka ba. A wannan lokacin annabi ya fita da adadin mutane sama da 1000. A cikinsu akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman. Annabi ya tsaya a wannan gurin da ake kiransa Hudaybiya, ya tura ɗan saƙo. Kafin ya tura ɗan saƙo, ya fara tura Sayyidi Umar, Allah ya ƙara masa yadda, cewa a je a sanar da Ƙurayshawa manzon Allah zai shigo ne ya aikin hajji ya koma, ba yaƙi ya kawo shi ba. Sai da Umar ya ce, ya Rasulullahi, wannan magana taka wahayi ne cewa in ji? In ba wahayi ba ne, ina ba da shawara, babu wani mutum da yake da dangi masu ƙarfi da za su iya ba shi kariya a garin Maka irin Sayyidi Usman. Ina ba da shawara a tura Sayyidi Usman ya tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karɓi wannan shawara ta Sayyidina Umar, aka tura Sayyidina Usman. Bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura Sayyidina Usman, Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda, ya shigo garin Makka. Mutane suka ce si sun ba shi dama ya zo ya abin da zai ga wannan ɗaki na Allah ya koma. Sayyidina Usman ya ce faufau, babu yadda za a iya gabatu don yin wani aiki na ibada a wannan ɗaki na Allah matuƙar ba manzon Allah ba ne ya fara shiga gaba. Daga can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari cewa an kashe Sayyidina Usman. A lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce waye dai masa mubaya'a akan sai an ɗauko fansa jinin kashe Sayyidina Usman. Aka samu mutum 1000 da wani abin nan suka wa annabi mubaya'a akan lalle sun yadda za su ba da ransu, za su taimaki manzon Allah har sai ya ɗauko fansan jinin wanda suka je suka kashe Sayyidina Usman. A wannan lokacin ne Allah ta'ala ya faɗa ya ce, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi maka mubaya'a dan sun ɗora hannuwansu akan hannun manzon Allah. Sai da aka gama, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannunsa na hagu mai albarka ya ce, Allah, wannan ita ce bai'ar Usmanu ta hannun annabinka sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. To a wannan guri al'amura marasa daɗi sun faru, wanda dukkan musulmi gayu mai kishin addini ba zai ji daɗin abubuwan da suka faru ba a wannan guri. An zo za a yi sulhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an rubuta Bismillahir rahmanir rahim, suka ce su ba su san wani ar-rahmanir rahim ba, sai dai a rubuta bismika allahumma. Manzon Allah ya sa aka goge. An rubuta hada ma salaha bihi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Suhailan.
Suka ce ba su yadda ba, sai dai a goge Muhammadu manzon Allah, a bar Muhammadu dan Abdullahi, su abin da suka sani. A wannan sulhu aka yarjejeniya cewa duk musulmin da ya gudo daga garin Makka ya zo Madina, Annabi zai miƙa shi, kuma duk musulmin da ya gudo ya zo daga garin Madina ya shigo Makka, za su riƙe shi, ba zai koma ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yadda ya sa hannu. Bayan an gama sulhu, sai ga Aba Jandal da Aba Basir sun zo a ɗaure a cikin sarƙa suna kuka. Suhail ya ce to daga yanzu sulhu zai fara aiki. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hankalinsu ya tashi, suka ce ya Rasulullahi, yanzu za a miƙa wa'annan mutanen? Annabi ya ce wallahi na yi alƙawari ba zan ainihin wato saba ba, dan na san Allah ta'ala zai taimake ni. Wannan yana daga cikin abin da ma wasu malamai suka ce sulhu na Hudaybiya da aka yi, wannan tazararci ta ba Annabi dama da aka samu wannan zaman lafiya na yada addinin Musulunci. Da haka Allah ta'ala sai ce inna fatahna laka fathan mubina, lallai mu ne muka yi maka buɗi buɗi mabayyani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa Sayyidina Umar hankalinsa ya tashi, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ashe kai ba annabin Allah ba ne? Ya ce ni annabin Allah ne. Ya ce ashe ba ka ce za mu shiga garin nan ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, na ce maka za mu shiga, amma ban ce maka dole sai bana ba. Lokacin da Allah ya so mu shiga za mu shiga. Daga baya kuma Allah ta'ala da lokaci yayi ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq. Allah ya gasgata wa manzon Allah mafarkin da ya dama mafarki ne na gaskiya, cewa la tadkhulanna al-masjid al-haram insha Allah, da izinin Allah za ku shiga wato wajen ɗaki mai alfarma. La tadkhulanna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. A lokacin da za ku shiga kuna masu aminci, ba kwa jin tsoron kowa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ta'ala ya ce fa'alima min duni zalika ko faja'ala min duni zalika fatahan qariba. To a wannan lokacin ne Sayyidina Abubakar ya mai da martani akan Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, ya tabbatar masa da cewa fa wannan mutumin manzo ne na Allah, kuma babu yadda za a iya faɗi wani abu daga gurin Allah, ya faɗi wani abu in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne ya umarce shi ya ce haka. Abu na biyar ko na shida shine akhlaquhu, ɗabi'un Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar yana da ɗabi'u masu kyau, shi yasa lokacin da ya yi rantsuwa da Allah akan cewa Misdatu bin Asas, tunda yana daga cikin wanda yake ɗaukar nauyin rayuwarsu, kuma ga shi da shi aka haɗa kai wajen yi ma ‘yarsa ƙazafi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ya ce abin da yake masa ya daina. Allah ta'ala ya ce wala ya ati li ulil fadli minkum wasa'ati an yi utu ulil qurba wal yatama wal muhajirin fi sabilillah. Allah ya ce musu wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa ku yi yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ta'ala ya muku gafara? Suka ce muna so. Sayyidina Abubakar ya haƙura saboda ɗabi'unsa masu kyau. Sannan abu na bakwai shine Uhudu, wato hawa dutsen Uhudu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Dutse ya girgiza, Annabi yadda ki dutsen da kafa ya ce masa kai natsu ya kai dutse, a kanka akwai annabi da siddiƙi da kuma shahidai guda biyu. Sannan abu na takwas shine alkalamu bayna yadayhi fil Hudaybiyya, ba da dama yi magana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan guri na Hudaybiya. Wannan matsayi ne da cancanta da kuma isa da yi, shi yasa Annabi ya bashi dama yi magana a madadinsa. Abu na tara shine alkhilafa, shugabanci. Mun yi bayani a baya cewa tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai bar duniya ba, ya dinga ishara yana nuni cewa in ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, ga wanda zai tsaya a makwafinsa shine Sayyidi Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Abu na tara ko na 10 shine as-salatu, yin sallah. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da rai, babu wani mutum da ya amince masa ya ci gaba da jagoranta al'umma wajen yi mata limanci. Shi annabin yana da rai kuma yana guri sama da Sayyidina Abubakar. Abu na 11 shine alhijratu, hijira da Sayyidina Abubakar yayi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa Sayyidina Abubakar yadda. To hijira tana daga cikin manya-manyan al'amura da suke da ainihin wato matuƙar muhimmanci a wannan addini namu na ainihin wato musulunci, kuma yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya magana a kansu a cikin Alƙur'ani saboda muhimmancin da suke da shi a cikin wannan addini namu na musulunci. Malamai sun ce alhijratu lugatan wato masdarun ne na hajara. Don haka duk sanda aka amfani da wannan fi'ilin alhijratu hiya al-ismu min al-hijri aw al-hijran wa hiya ma'khudatun min maddati hajara. An ciranto shi daga wannan madda ta hajara allati tadullu ala ma'anayin, wanda duk sanda aka amfani da wannan fi'ilin yana nuni akan abu biyu. Na farko shine alqati'atu, yanke abu, wal akharu, na biyu kuma shiddatu shay'i, tsananin abu da kuma ɗaure abin, akan ce masa wato alhijratu a yare na ainihin wato larabci. Sannan akan ce alhijratu da ma'anan al'intiqalu, cirantuwa daga ainihin wato guri. Imamul Jurjani a littafinsa at-Ta'rifatu a shafi na 256 ya ce idan an ce alhijratu hiya tarkul watan, shine barin ƙasa alladhi bayna yaday al-kuffar, wanda ke hannun kafarai, wal intiqal, da kuma cirantuwa ila daril islam, zuwa gari na ainihin wato musulunci. Ar-Ragib al-Asfahani a littafinsa al-Mufradatu fi Garib al-Qur'an a shafi na 537 yake faɗa, yake ce al-hijratu, idan an ce al-hijratu shine al-khuruju, shine fita ainihin wato min daril kufri, daga gida na kafirci, ila daril iman, zuwa gida na imani. Kaman hajara, kaman wanda ya hijira min makkata, daga Makka, ilal Madinati, zuwa Madina. Ƙila aka ce wa muktada zalika, abin da wannan yake hukuntawa kuma shine hijranu shahawati, wato ƙaurace ma sha'awa, wal akhlaq zamima, da kuma duk wata ɗabi'a mara kyau, wal khataya, da kuma kusakurai, wa tarkiha, da kuma barin kusakuran, wa rabdiha, da kuma yin watsi da ita. Wannan yana daga ainihin wato ciki. Ibnu Daqiq al ya faɗa yake ce alhijratu taqaw ala umurin, idan an ce hijira takan auku akan al'amura masu yawa. Hijira ta kasu kamar haka. Akwai na farko shine hijira ta farko shine ila ardil Habasha, zuwa ƙasar Habasha. Kowa ya san cewa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yin hijira ya taho garin Madina, sai da musulmi suka fara yin hijira, suka fara tafiya Ethiopia, Habasha. Da wannan dalilin ne malamai suka ce kafin addini ya je ko ina a cikin ƙasashen duniya, sai da ya fara zuwa ƙasashen baƙaƙen fata, wato Afirka, shine ainihin wato Ethiopia. Hijira ta biyu shine min Makkata ilal Madina, daga Makka zuwa Madina, wanda ita tafi shahara da sunan hijira. Hijira ta uku shine hijratul qaba'il, hijirar da ƙabilu suka yi dan baro garuruwansu zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan hijira ta huɗu shine hijratu man aslama min ahli makkata, wato hijirar wanda ya musulunta daga cikin mutanen Makka. Sannan hijira ta biyar shine hijratu ma Allahu anhu, duk mutumin da ya ƙaurace ma abin da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato hana, to wannan shine mutumin da yake mai hijira na ainihin wato haƙiƙa. Da haka malamai suka ce akwai hijratul amal, akwai hijira wajen ƙaurace ma aikin sabo. Sannan akwai hijratul amil, akwai hijira ka ƙaurace ma inda ake aikata sabo. Sannan akwai hijira ta ƙaurace wa shi kanshi mai saɓan. Sannan akwai hijratul makan, ƙaurace ma gurin da aka hana ka ka bauta ma Allah, sai ka tashi ka bar shi ka tafi inda za ka bauta ma Allah. Shi yasa Ibn al-Qayyim ƙarƙashin innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi yake cewa al-hijratu hijratani, hijratun ila Allah bit talabi. Idan an ce mutum yayi hijira ya tafi gurin Allah, shine ta hanyar nema.
Wal mahabba, da kuma so, wal ubudiyya, da kuma bauta ga Allah, wat tawakkul, da dogara ga Allah, wal inaba, wat taslim, da kuma komawa zuwa ga Allah da miƙa wuya zuwa ga Allah, wat tafwid, wal khawfi, wal raja, wal iqbal alayhi, was sirqil laja'i, wal iftiqari fi kulli nafsin ilayhi. Da haka wannan shine wanda ya hijira zuwa ga Allah. Yace hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shine fi harakatihi wa sakanatihi adh-dhahira wal batina, ya zamanto mutum cikin harakat ɗinsa, motsinsa na ɓoye da na bayyane, bi haisu takunu muwafaqatan li shar'i, ya kasance ta dace da abin da manzon Allah ya zo da shi daga gurin Allah, alladhi huwa tafsilu mahabbillahi wa mardatihi, wanda shine abin da yake janyo wa mutum yadda Allah da kuma san Allah. Wala yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwahu, babu yadda za Allah ya karɓa addini daga wani in ba da wannan ba. Wa kullu amalin siwahu, dukkan wani aiki wanda ba wannan matofa ishin nafsu, rai tana rayuwa, wa hazzuha, wannan shine rabanta, la zadul ma'ad, ba tare da guziri na ainihin wato makoma ba. Wannan yana daga ciki. Ayoyin da suka zo a cikin Alƙur'ani suna magana akan hijira suna da dama, saboda hijiran nan wani abu ne a musulunci kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu labari annabawa da dama sun ƙaurace mu wasu gurare a lokacin da suka samu ainihin wato matsaloli da al'ummominsu. Annabi Musa, Allah ta'ala ya ba mu labari lokacin da aka zauna aka yi mitin cewa in an kama shi a kashe shi. Allah ta'ala ya ce waja a rajulun min aqsal Madinati yas'a, ya ga wani mutum ya zo daga nisa yana gaugawa, yake cewa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasi. Lalle yau an sa a majalisa an zartar cewa idan an kama ka a kashe ka kawai. Allah ta'ala yake cewa fa kharaja minha khaifan yatarqab. Annan Musa ya fita daga cikin wannan garin yana mai cike da tsoro. Qala, yana cewa rabbi najji min alqawmi adh-dhalimin, Allah ka tsiratar da ni daga mutane azzalimi. Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yasdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Wannan ainihin wato hijira ne. Allah ta'ala ya ba mu labarin Annabi Ibrahim da irin gwagwarmayar da aka yi da shi da mutanen shi da irin nasiha da ya musu. Annabi Ibrahim, Allah ta'ala yake cewa daga ƙarshe fa ma kana jawaba qaumihi, ba wani bayani da ya fito daga mutanensa illa an qalu qutuluhu, suka ce a kashe shi kawai, aw harriquhu, ko kuma a ƙona shi. Allah ta'ala ya ce fa aljahu Allahu minan nar, sai Allah ya tsiratar da Annabi Ibrahim daga wuta. Ya ce inna fi dalika laayatin liqaumin yu'minun. Cikin wannan aikin da Allah ya tsiratar da Annabi Ibrahim daga wanda suke ƙoƙarin kashe shi ko a ƙona shi daga wuta akwai abin lura, amma ba ga kowa ba, ga mutumin da yake da ainihin wato imani. Bayan da Annabi Ibrahim ya miƙe bai fasa ba, wa qala, ya ce inna mattakhastum min dunillahi awsan mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Abinda kuka riƙe kuna tsananin ƙaunarsu a wannan rayuwar taku ta duniya gumaka ne. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum ba'da, sannan ranar alkiyama sashen ku zai tsine ma ainihin wato sashi, zai kafurta da sashi. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum, sannan ranar alkiyama sashen ku zai kafurta da sashi. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, sannan sashi kuma ya tsine ma sashi. Wa ma'awakumun nar, kuma makomakku wuta, ba ku da kuma wanda zai taimake ku. Daga ƙarshe Allah ta'ala sai ce fa amana lahu Lut. A wannan lokacin babu wanda ya imani da Annabi Ibrahim ba Lut ba, sai imani da shi. Annabi Ibrahim ya ce wa qala inni muhajirun ila rabbi, ni na yi hijira na koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda to inna Allah huwal azizul Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai ainihin wato hikima ne. To duk mutumin da ya hijira, sawa'un ya ƙaurace ma saɓan Allah ko ya ƙaurace wa mai saɓo, ko garin da aka hana shi ko gurin da aka takura shi aka hana shi ya bauta ma Allah ya bar gurin, to yana da lada mai girman gaskin gaske. Da haka Allah ta'ala ya faɗa ya ce innal ladhina amanu, Wanda suka yi imani, Abubakar Siddiq ko ya yi imani, shine shugaban masu imanin ma. Walladina jahajaru, wanda suka yi hijira, Abubakar Siddiq ya yi hijira, kuma hijirar ta sama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka yi. Wajahadu fi sabilillahi, kuma suka yi jihadi don daga addinin Allah. Abubakar ya yi jihadi na karantarwa, ya yi jihadi na kuɗi, sannan ya yi jihadi na ɗaukar makami. Allah ya ce ula'ika yarjuna rahmatallah, wa'annan su ne wanda suke ƙaunar rahamar Allah, wallahu ghafurur rahim, kuma Allah ta'ala zai musu ainihin wato gafara, zai ji kansu. Aya ta gaba, Allah ta'ala lokacin da yake bayani yana cewa amanar rasulu, wato yana bayanin cewa masu imani suna yin addu'a, suna cewa rabbana innana sami'ina munadiyan, Allah mun ji wani mai kira yana kira, wanda wannan mai kiran da yake kira shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yunadi lil imani, yana kira ku yi imani da Ubangijinku, wanda yake kira shine sahabbai. Da haka sai suka ce fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, Allah ka kankare mana kusakuranmu, wa tawaffana ma al abrar, Allah ka tayar da mu tare da manya-manyan bayan Allah. Allah ta'ala sai ya faɗa suna cewa rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, Allah ka ba mu abin da kai alƙawari ta hanyar manzanninka, wala tukhzina yawmal qiyama innaka la tukhliful mi'ad. Allah sai ya ce fastajaba lahum rabbuhum, wannan addu'ar da suka yi sai Allah ya karɓa addu'ar su, ya ce anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa, babu yadda za a yi Allah ya tozarta ladar mai aiki, namiji ne ko mace, duk wanda ya aiki mai kyau ta Allah ta'ala ba zai tozarta ladarsa ba. Ba a dukun min ba sashen ku da sashi. Allah ya ce fallazina hajaru, kaga wanda suka yi hijira suka bar garuruwansu suka tafi wani gari saboda addinin Allah, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidajensu, wa uzu fi sabili, Allah ta'ala ya ce aka cutar da su saboda wannan addinin nawa, wa qatalu wa qutilu, kuma suka yi yaƙi aka kashe su suka kashe. Allah ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, wallahi sai na kankare musu duk wani aiki da suka yi mara kyau. Sannan wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, sai na shigar da su aljanna wacce ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, wannan thawaban min indillahi, lada daga gurin Allah, saboda wallahu indahu husnul sawab, a gurin Allah ne wato lada mai kyau yake. Allah Maɗaukakin sarki ka yi aiki ya saka maka. Aya ta gaba, Allah ta'ala lokacin da ya saukar da ayoyi yana zargi wanda ba sun hijira ba, ya faɗa aka kawo labarin wani mutum yana da manya-manyan 'ya'ya, sai yake ganin shi bai daga cikin wanda Allah ta'ala ya ba uzuri, lallai dole 'ya'yan su ɗauke shi su fita da shi su kai shi garin Madina don yin hijira ya tafi garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Allah ta'ala ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi, duk mutumin da ya hijira saboda addinin Allah, yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a, zai samu ƙasar Allah subhanahu wa ta'ala tana da yalwa, kamar yadda ya ce ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a, la ku bayina ƙasata tana da yalwa dan ni kaɗai za ku bauta ma. Wannan mutumin kafin a ƙarasa a shiga garin Madina sai Allah ta'ala sai ya ɗauki ransa. Wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce kai, ina ma a ce mutumin nan ya ƙarasa da ya riski ladansa a gurin Allah. Allah ya ce wa man yakhruj, duk wanda ya fita min baitihi daga gidansa, muhajiran ila Allah wa rasulihi, yana min hijira zai je garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, kuma ya hijira dan Allah ne. Thumma yudrikuhu al-maut, sannan mutuwa ta riske shi a hanya bai karasa ba, faqad waqa ajruhu ala Allah, ya riga ma ya riski ladansa a gurin Allah, saboda wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara mai jin ƙai. Da wannan ne malamai suka ce dukkan wani aiki na alheri da mutum ya sa a zuciyarsa zai yi, to ko bai karasa aikin ba Allah sai ya ba shi ladar cewa kamar ya yi wannan aikin ne. Aya ta gaba Allah ta'ala ya faɗa ya ce alladhina amanu, wanda suka yi imani, Abubakar Siddiq ya yi imani kuwa, wa hajaru, Sannan suka yi hijira, Abubakar Siddiqu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira. Wajahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, suka yi jihadi dan addinin Allah ya ɗaukaka, suka yi da kansu, suka yi da dukiyarsu. Wanda mun karanto a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da ya faɗa ya ce kowane mutum da ya mana alheri sai da muka saka masa, sai Abubakar shine tarakna mukafa'atahu lillahi, mun bar idan an je gurin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa na Abubakar. Allah ta'ala ya ce a'azamu darajatin inda Allahi, to wa'annan su suka fi kowa matsayin daraja a gurin Allah. Da wannan zaka gane cewa sahabbai su suka fi kowa girma da matsayi da daraja a gurin Allah. Duk mutumin kirki a duniya ya yadda da wannan, wanda duk kaga bai yadda da wannan ba mutumin banza ne. Dan Allah ya ce alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, sai ya ce a azamu darajatan inda Allah. Sannan wa ula'ika humul fa'izuna, wa'annan su ne masu samun babban rabo. Saboda yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin min, Allah yana musu bishara da wata rahama daga gurinsu. In an ce ana muwana bishara, shine ana bashi labari wani alheri zai same shi tun kafin alherin ya zo. Dan haka Allah ta'ala wani gurin ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati, ka yawa masu imani bishara. Wanda ko a cikin wannan al'ummar babu wanda Allah ta'ala ya kalle su ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa in ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai al'imanu ne da al'amal salihu yake sa mutum ya samu matsayi a gurin Allah ya shiga aljanna, to babu wanda ya fara ɗaukan wannan tutar a cikin al'umman nan kaf umma sahabban manzon Allah ba. Allah ya ce wa Ridwan, sannan ga kuma yadda daga gurin Allah. Mun sha bayani muka ce yadda daga ɓangare biyu ake samunta. Ɗan adam ya ci ya yadda da Allah, wannan abu ne mai sauƙi, amma shi ɗan adam ɗin ya samu tabbacin Allah ya yadda da shi, wannan abu ne mai wahala. To su sahabbai sun yadda da Allah, kuma kafin su bar duniya sai da suka samu tabbacin Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato yadda da su. Wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, ga kuma aljanna a cikinta akwai ni'ima wato ta wajen zama inda Allah. Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki abadan har abada. Inna Allah indahu ajrun azim, lalle Allah subhanahu wata'ala a gurinsa ne wato lada babba yake. Allah ta'ala ya ƙara masa habbansa yadda. Da haka ‘yan uwa, lokaci yana ainihin wato hararar mu, za mu tsaya a nan gurin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure Allah subhanahu wata'ala ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب.